Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 82. Isham ya ce ba mu da ja da wannan daɗi, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Nur ko murna har ta sa ta manta da abin da ya faru, lokaci guda ta washe baki. Cikin farin ciki ta ce mun gode daɗi, mun gode, na fi kowa farin ciki da haka. Allah ya ƙara girma daɗi. Ya murmushi ya ce amin dota, dama burina bai wuce na ga na sanya ku farin ciki ba. Ta rungume anti kamar ta yi tsallan murna. Jin ba mai raba su da Iman. Anti ce sai murmushi ta ce kin ga murna ta isa haka, karki ba da ni. Karki kada ni. Gabaki ɗaya sai zuciyoyinsu ya wanke farin cikin abin da daɗi ya musu, babu wanda zai ci cikin su bai yi farin ciki da hakan ba. Dadi ya murmushi yana kallon Ahmad ce ko kai ma son ka samu wata ne a ƙara wa dota mami mai taya ta aiki a haɗa ga baki ɗaya. Ahmad ne dariya, sauran ɗakin ma duk suka yi dariya. Shirin ce gaskiya daɗi ko dole ne kawai a yi masa, ni ma ƙaninsa na ƙara shi ya tsaya a ɗaya. Ahmad ne masa rarawa sai ya ce kai ma ɗin ka yi wasa sai mun hana ka. Abu ya ce a shi dai Ahmad baya so a ƙyale shi da mamansa. Da aka yi dariya. Dadi ya ce to kai shanfa, ka ga abokin ka bibe me yakon ku haɗa baki dukan ku ku yi bibbiyun. Shirin ya ce ka san ko daɗi akwai wata ba Indiya da zan haɗa shi da ita. Ga fari ga gashi. Hisham ne ya kai mishi dukan wasa ya kauce yana daniya. Nur ta tilla masa fullo cike da shagwaba kamar za ta yi kuka. Ta ce a'a Balarabiya ba Indiya ba. Kuma ba ruwana da kai. Duk suka zaro ido aka hawi mata dariya. Sai son ta tuna gaban waɗanda ta yi ɓaramɓaramar aiko da gudu ta ciki. Babu wanda bai dara ba a cikinsu. Suka miƙe duka mazan domin tafiya masallaci da kuma mai da auren Nur da Hisham idan sun kammala sallah a masallacin gidan. Yayin da anti ta wuce ciki don gabatar da sallar da kuma shirin komawar ta yau. Kwance ta samu Nur ɗin da ciki a bedroom ɗin ta cike da zolaya ta ce sai ki tashi ki sallah tunda kin gama rashin kunya ko? Kunya ce ta sa Nur ta rufe fuskarta. An ji ba ta fita kanta ba ta wuce banɗaki sai lokacin ta samu ta wanka. Nur ta fita ta kira mai aiki ta bata sako ta an so anta a baya mai kyau. Ita ma ta karɓo mata cikin sauri. An ce ta fito daga wanka za ta mayar da kayan jikinta. Nur ta ce anti ki ɗan jira za a kawo miki kayan zan. Ta ce to shikenan. Ita ma Nur ɗin ta shiga ta yi. Tana fitowa mai aikin na kawo kayan suka sanya suka gabatar da sallah. Bayan sun gama Nur ta ce don Allah anti ki bari sai gobe. Girgiza kai ta ce a'a mijina ya ce na dawo. Don haka ya sa Nur ɗin yin shiru. Tare da amsa kiran da Iman ce mata. Iman ta rami saboda fargaba, tana ganin kiran da sauri ta ɗauka a ɗumauce. Ta ce anti. Nur ce ta murmushi don son kwantar mata da hankali. Ta ce sista ni ce fa. Iman ce ta zaro ido jin muryar Nur sakayo ta ce sista na ji muryar ki haka. Nur ta dariya ta ce albishirinki. Iman ta ce ke wani albishiri, ina cikin jimami na kasa bacci. Nur ta ce ki kwantar da hankalinki ba ki ce goro ba. Ta ce goro. Ta ce muna tare har mutuwar mu. Mu daina fargaba aure zai raba mu, daɗi ya ce ya yi shirin ya zauna a Abuja kuma gida ɗaya za mu zauna. Iman ce ta zaro ta ce ke kin ruɗa ni. Kina nufin komai ya warware har an maida auren? Nur ce ta fakaice da anti ta ga lazumi take ƙasa ƙasa ta ce yanzu dai sun tafi a maida. Akwai labari amma ba zai yi a waya ba, na san anti duk za ta faɗa miki komai. Ina du'a? Tana jin da ta sauke wata nan naira jiya zuciya. Ta ce alhamdulillah Allah na gode maka, du'a ga ta nan ta yi bacci. Nur ta ce ba ta kuka? Eh, dan kar ta tayar mata da hankali ba ta faɗa mata rashin lafiyarta ba. Dan yanzu haka ba jima suka dawo daga asibiti. Iman ta ce ba tare za ku dawo da antin ba? Eh, idan ta zo za ki ji komai, ke ma aitowar zaki. Suka sallama. Anti ta fara cin abincin da aka jera mata ta je. Ta sa Nur dole ita ma sai ta ci abincin. Sai da suka cika cikinsu sosai kafin anti ta fara haramar tafiya. Godiya sosai daji suka yi mata tare da Abba da Hisham za su tafi. Jirgi ɗaya za su hau.
Nur da Shirin tare da Ahmad suka yi musu rakiya airport. A motar da suka hau daga Shirin sai Hisham, Nur a baya. Anti kuma Ahmad ya tuka ta. Hisham ya juyo da murmushi a fuskar sa ya ce, amaryata, ba ko irin murnan nan yau ba sabuwa amarya kike. Ta harare shi tare da tura baki gaba ta kau da kai. Ya bi ta da kallo. Shirin ya ce kaga mara kunya a gabana, ko ka manta ni ɗin sirikinka ne. Ya ce na Allah tsaya na koma baya. Shirin ba musu ya tsaya, dariya kawai yake mashi. Aiko da sauri ya koma, Nur ta saurin ja gefe. Ya zauna. Shirin ya tada mota ya kamo hannunta. Tana ƙoƙarin zame hannun ya matse. Ya ce wai har yanzu fushin ne baki huce ba? Kyale shi ta ya faki idon Shirin. Ya matse mata hannu, aiko bata yawo ne ba ta saki ƙara. Jinjina rashin kunya irin ta maza take yi. A gaban yayin ta fa, amma kalli yanda ya dawo baya kuma ya riƙe mata hannu, ya wani matso kusa da ita. Duk yadda ya ce mai magana a ƙi ta yi. Dole ya ƙyale ta sai da suka ga tashin jirgin su kafin su juya. Nuna jin kewar anti ta musamman. Nan ke ido ce tana shakar da ɗan ƙamshin turaren sa da har yanzu bai bar jikinta ba. Shirin ya kalle ta da ke gefen ta ya ce mu je ko? Mu je ku gaisa da Binti kafin na wuce da ke gida. Ta ce to yaya. Haɗaɗɗen gidansa da ke ba nisa da gidan Dari suka wuce. Lokacin mai tana bedroom. Ya sa Nur ta zauna, ya shiga ciki, kwance ya same ta tana latsa waya. Malam huta ake ne? Haɗe fuska ta tare da taɓe baki ta ce i. Ya murmushi ya ce to Nur ce dai ta zo miki zuwan bazata. Ki fito ku gaisa. Ƙara haɗe fuska ce ta ce Nur ɗin da aka haɗa baki za a yi min kishiya da ‘yar uwarta. Ƙawarta ce fa, me ya kawo ta wajena? Ko zuwa sai ta ga na rami za a yi min kishiya ko na haukace ko? Dariya Shirin yake so ya yi don tunda ta ji labarin aurensa da Iman ta ƙwallafawa Nur tsana. Kullum fama yake da ita. Haɗa fuska ya ce za mu samu matsala da ke Binta akan Nur. Ina ruwanta da magana aure na da zan ki fito ku gaisa. Miƙewa ta yi ta ajiye ranar ta ce wai idan ban je ba duka na za ka yi komi. Ɗaure fuska ya ce kin san da yanda ɓacin raina yake, karki hasala ne. Tun ina mai da abu wasa. Gunguni ce tare da miƙewa suka fito. Fuska a haɗe ta zauna ta kalli Nur. A taƙaice ta ce sanni a hanya. Ta ce alhamdulillah, ya gida? Ta kau da kai ta ce ƙalau. Nur ce ta taɓe baki ita ma tare da yin shiru. Bintin nan dama 'yan rainin wayo ce. Ita ma ko gidanta yanzu ita a ce kamar ita ta zo gidanta ta haɗe mata fuska ta banza ta ƙyale ta. Shirin ne ya ce ka mata abinci da lemo mana. Uwar gida ran gida. Duk da kamar ta shako shi, amma shakka fushin sa yasa bata Musa ba. Nur ce ta ce no yaya, ƙoshe nake. Ya ce ko ruwa ba za ki sha ba? Ta ce iya, ban jima da sha ba. Miji ce ta miƙe ta shige ciki, Nur ta bi ta da harara. Shirin ne ya zaro Nur a aljihu tare da miƙa mata ya ce amshi in ji Hisham. Idan kin ji yunwa akwai abinci a dining, bari na je na faɗa mata saƙon Daddy. Sai sauri ta ce ya maimakon ka maida ni sai ka dawo? Ya ce a'a, ina zuwa. Wucewa ya Nur ta buɗe wayanta, ganin cajin yelo ya sa ta duba caja. Caja ta gani. Cajar Shirin ta gani jikin soket, ai kuwa ta jona cajin. Ɗagowa ta yi bayan gama sauraron shi. Ya mishi wani kallon na haka ta ce lallai ma Shirin. Wato nuna mun za a yi ban da muhimmanci a wajen ku ko? Ni a ƙiyayya ake gwada mun, to wallahi ban yarda ba, sai dai mu zauna tare a nan Lagos ɗin. Idan ba haka ba ko ma me ya faru. Ni ma ina da galihu, ko dan na yi haƙuri shekara guda da watanni da aure zaka sake wani. Wallahi na san da abba na ya ji maganar nan ba zai yarda ba, amma saboda san da nake maka yasa na haƙura. Kuma yanzu sai ka zo min da wata maganar iskanci, zaka auri yar gwal ta zaɓi garin da take son ta zauna, ni kuma ga banza zan bi ta. To ba Abuja da zan koma, kuma ita ma sai dai ka ajiye ta nan, munafunci ne yasa ai zaka ce wani Abuja za ta zauna, to ban yarda ba. Shiram duk yanda ya so dan ne zuciyarsa kasawa ya faɗa ce ki faɗa duk wanda zaki faɗa wa ɗin. Muga idan kin isa ki hana auren nan.
Sannan hukunci na riga na yanke, tunda baki duba girman daɗi da yanke hukuncin ba. To sai ki je ki yi abin da kika ga dama, kuma ya rage ruwanki, sai jaraba kishi na hauka. Ita ma miƙewa ta yi a faɗace ta ce, to wallahi ban yarda ba, dama yana san dan a zalunce ni shine za ka yi auren. Sai mu gani idan ka isa ka aje ta Abuja ka bar na a Lagos. Kwanta da murya ya ce, amma ai zaɓi na baki. Mu koma Abuja tare mana a sauƙaƙe. Ta ce, wallahi na fi ƙarfin na bi wata banza, sai dai ita ta bi ni da nake saraki ba a bi ni ba, ni da nake saraki ba a bi ni ba, zan bi wata katuwar banza. A wallahi da na ci mutuncin sarautar gidanmu. Sai ta tsaki ya ce, sai an yi magana a fara tutiyar shegiyar sarautar da in yanzu na so sai na saye ta da kuɗi. Binta da ta kulu kamar ta kai mishi duka ta ce, ina ji shegiyar sarautar ce. Kai na ga ai kana da shegiyar, kuma na faɗa maka baka isa ba wallahi, sai dai duka mu zauna a Lagos. Kontrolin zuciyarsa kawai yake amma ya kasa zafafa ya ce, na rantse da Allah kar ki kai ni makura na lakaɗa miki shegen duka a gidan nan. Ke wai kishi hauka ne? Ta kama kugu ta ce, dan Allah shirya mai ka da ke na a gidan nan. Mu kwashi yan kallo, wallahi sai na rama. Ai ba haihuwa ta kai ba. Za ka lakaɗa mun baƙin ciki biyu. Ga baƙin rai ga kishiya. Wallahi komai za ka min sai dai kai min azzalimi. Dama duk soyayyar da ka dinga nuna min ta ƙarya ce. Ka dinga cewa babu wacce kake so sama da ni, ni ce hasken rayuwarka kaza kaza. Shine yanzu zaka juya min baya dan zaka yi aure. Allah ya isa na, kuma wallahi ba zan taɓa yarda ba. Kawai daga faɗa haka sai kuka ta lokaci tana kuka. Shikiran ma sai ta bashi tausayi, hakan ya sa ya sako tare da riko ta ce, ya haƙuri princess. Shikenan, na ji a bazancan, kin ji, ki yi haƙuri, kin san ma na sana ɗaga min murya. Ta dinga kuka, ya dinga lallashi da kirari. Yana ce mata kirari, ya samu ya lallaɓa ta da ƙyar kafin ya fito domin kai Nur gida. Yana tunanin aikin da ke gabansa na haɗa rigimammu biyu. A ce ya haɗa su gida ɗaya, ai wata ran yana ji sai dai ya zo ya tarar da gawar wani cikinsu, ɗaya ya kashe ɗaya. Murmushi ya ce, dan ma duka gidan kuka zo rigima ta ta fi taku. Ya kai Nur gida ya koma, ya kafa sabon lallashi ta tubure ita ƙasar take so ya fitar da ita neman haihuwa. Ciki take so. A ransa ya ce, lalle haihuwar da kika bara kuma yanzu kike nema? A fili ya ce, karki damu, duk inda kike so za a kai ki gimbiyata. Ya samu da ya lallashe ta da kyar. Sai washe gari Nur ta samu waya da Iman. Sosai ta nuna farin cikin yadda abubuwa suka faru. Ta tsine wa momi ya fi dubu. Sun jima suna hira da Nur. Ta ce, ina Du'a? Iman ce ta kallo Addu'a da ke cinyarta. Ta kwanta ta ce, ga ta nan, ko na kara mata ki mata magana. Nur ta ce, a rabu da ita, kar ta yi tunanin zan zo ne tunda kin ce tana nema na. Iman ta ce, haka ne. Sun jima suna hira kafin su gama. Wayar ta kalli Du'a ta ce, Dalil, mu je mu yi bacci ko? Tana turawa Iman baki ta dariya. Anti ta ce, yar nan taki yar daru ce. Har ina cewa ku bar min riko. Iman ce dariya ta ce, a anti ba za mu ba da ba gaskiya. Anti ce ta ce, ni ma ba na so, ku riƙe abin ku, idan ta yi bacci ki same ni a ɗaki. Ina son magana da ke. Ta ce, to anti. Sai da Du'a ta yi bacci. Ta koma ta samu anti fuskar ta ɗaure kamar ba ita wata ce, ki yanzu haka zaki ba rayuwarki, zaki kika zaɓa rayuwarki Iman? Me yasa ba za ki je wajen mahaifiyarki ba ku yafi juna? Ko kuwa tunanin ki wannan fushin da kike da ita daidai ne? To ki sani wallahi kanki kike ɗaukar wa zunubi. Kaddara ce ta riga ta faru, sai dai a kori gaba. Ke tun daga abin da ya samu Nur ai ya isa ya saki sanyi da duniya. To ina son gobe ki shirya mu je ki nemi yafiyar mahaifiyarki. Ta nemi taki, ba a fushi da iyaye a wanye lafiya. Jikin Iman ne sanyi. Jikin Iman ne ya yi sanyi ta ce, kullum dama da tunanin momin nake kwana. Ki yi haƙuri anti, insha Allah zan gyara goben sai mu je na ba ta haƙuri. Ta sauƙi ajiyar zuciya ta ce, alhamdulillah, haka nake son ji dama. Allah ya miki albarka. Sannan kamar yadda na faɗa wa Zee kan dalilin rashin girki da kulawa, zuga ta matar uba da take mata yasa ya sake ta da tura mata 'yan fashi.
A ban maganan nan a haka, kin gane? Iman ta jinjina kai. Ta ce ni da ba wanda zan faɗa a anti. Nan ta koma ɗaki tana tunanin gwara ma da ta ce wa anti ita ba ta san maganar Nur da momi ba. Ta san dai jikinta ya bata, ba tsakani da Allah take so ba. Gudun zargi ne yasa bata faɗa ba. Ta sauke nan ne a jiya zuciya, Allah ya rufa mata asiri ita kam. Gaban ta ya faɗi tunowa da bibi da kuma Jamsi. To masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.